Sai malam yayi wata magana wadda za ta ƙara haska mana abu. Malam ya ce, fa idza kana yawmal qiyamah baraza dhalika an-nur. Idan alƙiyama ta tsaya, wannan haske na imani da son Allah da ambatan Allah da yaƙini da tawakkali ga Allah da bawa yake da shi a cikin zuciyarsa zai fito ƙarara, zai fito fili. Wasara bi aymanihim wa yas'a baina aydihim. Wannan haske zai koma a ɓangaren damansu su muminai, sannan kuma ya riƙa haska musu gabansu. Fi zulumatil jisir, a cikin tsananin duhu na siradi, hatta ya uhu, har su tsallaka siradi. Wahum fihi ala hasabi quwwatihi wa da'fihi fi qulubihim fi dunya. To idan aka zo tsallaka siradi, hatta masu imani din hasken nasu zai sha bamban, kuma kowa haskensa shine abin da zai taimaka masa wajen tsallaka siradi cikin sauƙi ko kuma cikin wahala. Gwargwadon ƙarfin imaninka da son ka ga Allah da ibadarka da kusancinka da Allah, to gwargwadon ƙarfin wannan hasken naka. Da haka hasken yakan sha bamban daga wane zuwa wane. Shine ya ce wahum fihi ala hasabi quwwatihi, bayi dangane da wannan haske kowa gwargwadon ƙarfin haskensa wa da'afihi ko raunin haskensa fi qulubihim, gwargwadon abin da suke da shi a cikin zukatansu, fi duniya, a nan duniya. Akwai wanda da ka gan shi kasan ya fi ka imani, akwai wanda da ka gan shi kasan ya fi ka takawa, akwai wanda kana ganin sallarsa kai za ka rena sallarka, kana ganin karatun ƙur'aninsa za ka rena naka, kana ganin biyayyarsa ga iyaye za ka rena naka, kana ganin mu'amalarsa da iyalinsa za ka rena taka, kana ganin mu'amalarsa da mutane, kana ganin gaskiyarsa kai ka san ya fi ka gaskiya. To a ranar tashin alkiyama haskensa zai fi naka, saboda me? Gwargwadon ƙarfin imaninka da haskenka a nan duniya da ke cikin zuciya, wanda shi ke determine yadda za ka mu'amalanci Ubangiji, za ka mu'amalanci bayan Allah, da kuma gwargwadon hasken da za ka gani. Faminhum man nuruhu kashams. Malam ya ce daga cikin mutane akwai wanda haskensa a ranar tashin alkiyama yayin da aka zo tsallaka siradi, to hasken nasa kamar rana. Saboda me? Yana da cikakken imani, yana son Allah, yana da tawakkali ga Allah, yana bautar Allah, yana biyayya ga Allah. Wa akharu kal qamar, wani kuma hasken nasa zai zamanto kamar wata. Wa akharu kan nujum, wani haskensa kamar taurari. Wa akharu kasiraj, wani kuma haskensa kamar fitila. Wa akharu yu'ta nuran ala ibhamihi, ala ibhami qadami, wani kuma bai da haske gaba ɗaya a tare da shi sai a nan ɗinsa, wannan babban yatsan na ƙafa nan kawai ne wani ɗan haske ya fito, kuma gashi ana cikin tsananin duhu, duhu kuma akan siradi, kuma baya da haske ko ina sai akan me? Sai akan wato babban yatsan kafarsa. Yudhi'u marra, wani lokaci hasken ya dan haska masa wani wuri, wa yatfa'u ukhra, wasu lokuta kuma ya ɗauke. Wato kamar dai kana da fitila wadda haskenta ya kawo ya ɗauke, ya kawo ya ɗauke. Idza kanat hadhihi ha lahu fi dunya, idan ya zama to wannan shine halinsa a duniya, musulmi ne amma dai 50-50, ko kuma musulmi ne cikakke amma ibadarsa ga Allah, imaninsa, yaƙininsa, mu'amalarsa, gaskiyarsa, gashi nan dai ba a dai cewa komai.
Da haka fa'utiya alal jisri bi miqdari dhalik, sai a bashi haske a yayin da yake kan siradi, zai tsallaka siradi, gwargwadon wannan imanin nasa a duniya, gwargwadon bautarsa ga Allah, gwargwadon kulawarsa ga addini, gwargwadon gaskiyarsa, gwargwadon kyakkyawar mu'amalarsa da mutane da sauransu. Bal, malam ya ce kai ba ma fa wannan ba, huwa nafsu nurihi zahara lahu iyanan, shine dai imanin, shine dai haskensa da yake da shi a duniya na cikin zuciyarsa, to shine yau ya bayyana exactly 100%, shine zai bayyana ya gansa.